Ɗayan, shi kuma ɗayan. Bari ku ji muryarsa. Da ɗala dan ɗan sa na minti kaman 5 hakan nan, in kuka ji zan yi comment a kai. Dan yi comment.
Yi magana ba, to sai na ga inda suna na ya fito a ciki, ya dace yan uwana su sani, al'umma masu san hakikanin abin da ya faru. A cikin dare wata rana aka kira ce ga fa wani abin da Malam Idris Abdulaziz ya faɗa dangane da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, cewa baya buƙatar taimako a wajen Inyasi ko Tijjani ko Abdulkadiri ko Shehu Usman, kai ko manzon Allah ma ba ma buƙatar taimakonsa. A lokacin, a matsayin na shugaban kuma shari'a musulunci, sai muka kirawo taron malamai na dukkanin ɓangarorin nan, saboda tunda akwai manyan malamai, akwai wanda sun girme ni, sai muka ce to former Grand Kadi Alhaji Abdullahi Yakubu Marafa ya yi chairing ɗin wannan.
Abin da yake cewa ba, ya ce wani ya bugo masa waya da daddare, sai ya ce masa, kaji abin da Idris Abdulaziz ya faɗa? Sai ya gaya masa. Waya fa aka bugo masa. A matsayinsa na ciyaman na shari'a, ba application aka yi ba, ba petition aka yi ba, ya ce wani ne, amma ya ƙi faɗan sunan wadda ya bugo masa waya. Nan ne fa fitinan ta tashi. Kenan kun gane shi ya tada ita da zugan su shehi. Shi kai da bai ba su haɗin kai ba, da ba ta tashi ba. A babi na adalci, da aka kira ka gaya maka, ya kamata ka fara kira ni. To ya tara malamai ma wajen guda 30, shi Mustapha Baba Ilela, amma bai kira ni ba. Ni ba na cikin malaman, kuma ni na faɗi magana, kuma bai kira ni ba. Da Allah gyara yake so? Makirci ne. In the first place, ni ya kamata ya kira, ce malam ga wani ya yi ƙorafi, ka mana bayani me kake nufi. Kuma in na yi bayani, duk duniyan nan ba wanda ya isa a doka ya ce ba haka nake nufi ba. Duk mai gida shi ya san gidansa, mai magana shi ya san me ke nufi, amma bai kira ni ba. Ya tara malamai 30. To shi ya tada fitina. Da haka gwamna ka sani, ga wanda ya tara maka da fitina shine, ga wanda ya tara maka da fitina. Wallahi Musa Baba bai sai ta da ita. Ka ji hanya mata gulma ne, wai wani shi da bakinsa yanzu ya faɗa ce wai a waya ne da dare wani ya kira shi wajen 11 a waya. Kuma da ana kiran ka a waya ka tara malamai, ni baka kira ni ba, ni da na yi magana. Ni da na yi magana, ka san aikinka. Da ma ya san aikin sai ya ce a ka rubuto petition formally, formally ka kawo office. Kaga abin ya zama official. To amma na fa gulma ne fa. Wanda Allah ya ce, ya ayyuhal ladina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu.
يا أيها الذين آمنوا إن جاءكم فاسق بنبأ فتبينوا أن تصيبوا قوما بجهالة فتصبحوا على ما فعلتم نادمين.
Allah ya ce akwai da kuka imani, in wani fasiki ya zo labari ku yi bincike. To tunda an kawo maka, ka ji muryata. Ba an ai sun tura masa. Ai ya ji muryata. Da ka ji murya na, wa ya kamata ka fara kira? Ni mai magana. Ka ce muna son malam ka mana clarification. Ko ba gane ba ne? Ka yi putting light akan wannan magani. Amma sai je kira waɗanda ba su suka yi maganan ba, har guda 30 a Bauchi ba. Shi da bakinsa gashi ya zuba da ce ya tara malamai 30. To ka tara 30 aƙalla ka kasa saka ni zama na 31. Ka kasa na 31? Akwai adalci a nan? Ashe kenan kaga akwai wani abu a zuciyarsa. Wannan abin da ke zuciyarsa na hasada, na hikidu.
Ko da yake nasa kusan shi ba shi kansa kamar shi kama ba aƙida ba ne, shi siyasa ce. Dan shi bai da wata ba wajen aƙida, shi kansa ma ya ce shi ba kaza ba ne, shi ba kaza ba ne, an san inda ma yake shi. In ya zo wajen yan izala nasu ne, in ya zo wajen yan dariƙa nasu ne, in ya zo gargajiya nasu ne, in ya zo shi'a nasu ne. Muzabzabina la ilaha ula'i wa la ilaha ula'i.
مذبذبين بين ذلك لا إلى هؤلاء ولا إلى هؤلاء.
Baya nan, baya nan. To shi kama a ya faɗi mai tassa, shi damuwarsa daban da waɗancan shehunan, shi damuwarsa siyasa ce, siyasa ce don neman gindin zama wajen gwamna. Sai kuma ya tashi zai rusa gwamna. Ka samun da ya yi, ai ya faɗa ciki da ku je yake cewa ai malam na ba la marra wala marrataini wala salasa marrat, ba ɗaya ba, ba biyu ba, uku ba, na ji ka akan mimbari kana cewa Air Marshal, Air Marshal kake yi. Na ce alhamdulillahi, alhamdulillahi, gashi ta fito. Ciyaman fa na shari'a shi ne ke kawo wannan, ko gani ba ne? Ashe su a wurinsu da shi da gwamnati, abin da suka goyi bayan 'yan ɗariƙa siyasa ce. Billahi lillahi siyasa ce. Saboda menene ban yi su ba? Eh, ni kuma ban da 'yanci, tunda ban da 'yanci na zaɓi wanda nake so, to a rusa masallaci na, a rusa makaranta na, a ɗaure ni, a kore ni a gari.
ولا يجرمنكم شنآن قوم على ألا تعدلوا اعدلوا هو أقرب للتقوى.
Allah ya ce kada ƙiyayyen waɗansu mutane ya hana ku musu adalci, ku yi adalci, ku yi adalci, ku yi adalci. Me ya kawo maganar siyasa cikin wannan? Kai da kace manzon Allah kuke karewa, me ya kawo maganar PDP da APC? Me ya kawo maganar APC? Me ya kawo maganar Air Marshal? Kaga Allah ya kama shi. To kowa ya gane gurubbi ne, kowa da hadafinsa. Su waɗancan ana taɓa shehunansu da shirkan da suke yi, ba sa jin daɗi, to ga wata gaba ta zo, ga wata dama, opportunity. Shi kuma wannan ana taɓa gwamnatinsu baya jin daɗi, ɗan PDP ne, ɗan gwamna ne, to shi ma dama ta samu, ga common enemy. Ko gane ba ne? Sai aka yi haɗaka, sai kuma Allah ya wargaza su. Wa kafa Allahu almu'minina alqitala.
وكفى الله المؤمنين القتال.
Wa radda Allahu alladhina kafaru bighaizihim lam yanalu khaira.
الذين كفروا بغيظهم ينالوا خيرا.
Lam yanalu khaira. Aka yi wa manzo Allah taron dangi, Allah ya watsa su, kowa ya tafi da haushi, kowa bai samu burinsa ba, bai samu biyan bukatarsa ba. Wa kafa Allahu almu'min, Allah ya isar mu'mina yaƙin, ya ɗauki abun a hannunsa. Yasa ne wa Allah kawai nake gode ma. Duk wanda kaga ya shigo ya taimaka, Allah ne ya shigo da shi. Sai sa Allah, manzo Allah ya ce Allah yakan ɗaukaka wannan addini koda da mutum fajiri, sai Allah ya sa fajirin ya aiki ko yana so ko baya so. Allah mai iko ya ɗauki Annabi Musa ya ba mu Fir'auna ajiya, ya ce kul ka taɓa shi. Kuma dole sai kiyaye wannan ajiya ɗin. Ya biya kuɗi, aka ciyar da shi, aka shayar da shi, ya masa sutura, ya zo kuma ya ɗan sunkuci gemunsa ya kamar zai mutu, ya ce a kashe shi. Allah ya ce baka zan kashe shi ba. Har kuma Musan ya girma, ya zo ya ƙwace mulkin Fir'auna, Fir'auna ma ya mutu. Har Allah ya faɗa cikin Qur'ani ya ce to abin da Fir'auna fa yake jin tsoro fa ya samu da shi. Ma ka ne ma ne ma ka ne ya zo Fir'auna, ka manta da ne kake mun ka jawo mana ka manta
ونري فرعون وهامان وجنودهما وجنودهما منهم
Ma kanu makanu ya hazarun. Oh, ai ya sani. Wala ala raba ka ji tsoron Allah. Wato lokacin ma kana mun rowan ayar ko? To an kwana biyu ni ma zan zama alaran ma riƙa ja da kaina. Sai san yi parking ɗinka gefe. In hana ka ladan. In cinye ladan, ni ne ladan, ni ne liman, ni ne mai addu'a. In tafi. Allah ya ce Mun nuna ma Fir'auna da ministansa Hamana da rundunansu abin da suke jin tsoro game da Musa. Dama abin da suke jin tsoro ga Musa kwacewar mulkin, to kuma mulkin kuma ya tafi. Abin da ya faru kenan. Fir'auna abin da yake jin tsoro, Allah ce ya fa same shi. Allah, wani shine gaskiyar magana. Bari mu je gaba ku ji maganarsa. Bari mu je gaba. Bari mu je. Ai mun karasa ku ji.
Muka yi zama a ɗakin taro na Ministry for Religious Affairs. Aka yi zama mu 30 malamai daga dukkanin ɓangarorin nan. Manufar wannan zaman shine ina hukuncin da matsayin wannan magana, wa'innan jumlansa na ƙarshe ɗin mu shine damuwanmu. Sai aka ce to saboda kowa ya magana ala ilimin ala basiratin, a sa a ji faifayin magana. Sai aka kunna wa'innan maganganun nasa, aka sake sawa, aka maimaita don kowa ya ji.
Kowa ya ji.
Da aka sa saboda kowa ya ji, yana yin wannan magana ga shi ko inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Masu a'udhu billahi suna a'udhu.
Kun ji? Wai da aka sa wannan magana ta a gaban malamai guda 30 da baki na, sai kowa yana ce a'udhu billahi, a'udhu billahi. A'a, a'a, ku tuna magana ta da na yi lokacin da na faɗi magana, me na ce? Na ce yanzu haka sai kaji 'yan bidi'a suna cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu annabi ba da nemi taimakonsa ba? Kaga abin da ba kaga ya tabbata. Ka gani ko? Kaman an mun wahayi. Ina faɗa ce yanzu saura ku je ku yanke ku jiyo magana. Na ce wani ma zai iya cewa la ilaha illallah, inna lillahi wa inna, annabi ma ba da nemi taimakon. Kaga ta tabbata. Wai su malamai duk 30 da ana saka kwana a'udhu billahi, a'udhu billahi. Ah, dole su ce a'udhu billahi mana, saboda an tsarkake Allah shi kadai. An ce ba a neman taimakon manzo Allah sai Allah. Dole su ce a'udhu billahi mana. Yanzu da kai ne aka ce a'udhu billahi, sai ka ce a sadaka Idrisu. Haza ma kunna natawaqqa'uhu. Yace a Idris yayi gaskiya, mu da ba abin da ya tsammani zai faɗa kenan. Ah, to in an tsarkake Allah, dama kai me kake so a yi?
Tsarkake Allah. Gashi wa idza zikira Allah.
A haɗa Allah da wani? To kun ji abin da ya faru. Ya ce ana sa malamai 30 ɗin nan, a'udhu billahi, la ilaha. To kaga a yake tun a lokacin sun yi taking ɗin side.
Haka ne.
Yawa, wadda dama yake ɗan kokwanton cewa abin da na faɗa daidai ne ko ba daidai ba, yanzu an karfa masa gwiwa cewa ba daidai ba ne. Ai siyasa ce ta makirci.
Sosai.
Ko gane ba ne? Amma yanzu da ina gurin an kira ni, wadda ya ce a'udhu billahi, da ya ce a yi haƙuri, haƙuri, kawo mun aya ko hadisi da aka ce in ka shiga musiba kira manzon Allah ɗaya tak kafin ka ce a'udhu billahi. Kawo ayar, kawo hadisin. Billahi allazi la, duk cikin su inda a yanka su ba mai iya kawowa, ba mai iya kawowa aya ɗaya. Qur'ani yana warware kansa ne? Duk ayoyin Qur'ani me suke nunawa? Me suke nunawa? Allah ɗaya, a kira shi kadai. To ina za ka samu wata aya kuma ta ce a kira wani? Duk hadisan manzon Allah yana nuna a kira Allah shi kadai. Kawai mutum da ya ce masha Allah wa shi ita, abinda ka so Allah ma ya so, abinda ka yarda shi Allah ya yarda shi ne mai faruwa. Manzo Allah ce ah, aj'altani lillahi niddan, ka sa ne zama kishiyan Allah. Kul masha Allah wa ka ci abinda Allah so shi kadai. Da kuma shine ne zo ya ce a roke shi. To amma kaga da ke abin makirci ne, ni ba a neme ni ba. Yau da ka neme ni ban zo ba, kana da uzuri, sai ka ce a ga wanda ya magana Malam Idrisu ne, mun neme shi ya zo ya yi zaman da mu da shi, wasu ma gari ma ba a sani ba, mu ji me mana ƙarin bayani ba mu fahimta ba. Ta ma ba neme ni ba, kaga bai da uzuri, baka neme ni ba, ka san gidana, kana da namba ta, kuka je ka zaɓi malamai irin naka ya naka ya naka waɗanda za ku gamsar da gwamnati. Shi kuma da ya ɗiba ɗu sai kai ma gwamnati. Kaga duk fitinan daga gindin Mustapha Baba Ile ne, shi ne ta da ita, shi haddasa ta. Magana ne wanda shi kaɗai zai iya warware ta, ya kashe ta murus, ba za sake tashi ba. Amma bai haka ba. To amma dama shi ma tunda akwai irin nasa a zuciyarsa, akwai tabo, akwai kaikayi, sai kan ba mata. Shi kuma to da ku yabe wa kila gwamna ku ce dan siyasa ne, ba layinsa ba ne. To amma da shi ma dai ya kamata dai ai yayi tunani ko.
Ya yi tunani, shi ma kamata ya tunani, ya san mu 'yan Bauchi ne, muna da haƙƙi a dokan ƙasa, muna da shi, mu yi addini mu yadda muka fahimce shi. Ni ne fa na ce in musiba ta same ni ba na neman taimakon manzon Allah. To ya tsaya kai na mana, aƙalla kai in kana nema sai ka je ka nema ai. Kaga ‘yancinka ‘yancina. Kana iya kuma ka bayyana ra'ayinka, kai ma ka kawo dalilai na neman taimakon manzon Allah musu ya ni ma ne kawo dalilai na. Wanda zai ɗauki ra'ayinka ya ɗauka, wanda ɗauki nawa ya ɗauka. Ai ƙarfin dalilai ne. Qul hatu burhanakum.
قل هاتوا برهانكم إن كنتم صادقين.
Ku kawo hujjanku in dai gaskiya kuke yi. Idris, kawo hujjanka. Me yasa kace in musiba ta same ka Allah kawai da ka kira? Sai in ce iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in.
إياك نعبد وإياك نستعين.
Sai in sake ce masa alladhina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون.
Sai in sake kawo hujja in ce rabbana alayka tawakkalna wa ilayka anabna.
ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا.
Ya Allah, kai kaɗai muka dogara ga kai, kuma kai kaɗai gare ka da mu koma.
وإليك المصير.
Kaji da kai muka dogara, kuma bukatunmu wa ilaika anabna, da kai muke kai maka su, wa ilaikal masir, mun mutu ma kai a gurin ka a tashe mu. To kai kuma in kaga kana da wata buƙata zaka kai wajen wani ba wurin Allah ba, in ka mutu za ka kai ka wajen wani ba Allah ba, makoman ka to ka je ka. Me abu tashi hankali? Me ne maganar rusa masallaci? Me ne rusa makaranta? Me yasa? Hasada. To yanzu ku je ku rusa ɗakin Ka'aba, ku je ku rusa masallacin manzon Allah, domin waɗanda suke kula da masallacin, billahi allazi la ilaha illa huwa, irin wannan aqidan akan ta suke. Kuke zuwa kuke bin su sallah? Idan ba musulmi ba ne, idan sun kauce, idan sun walakanta annabi, me yasa kuke bin su sallah? Me yasa? Me yasa? Don Allah, kana umura yanzu, ka ji tsoron Allah gwamna, ka samu wani malami mai jin larabci. Idan kowane da cikin limamai guda huɗu nan ko biyar ko shida na harami, in ya idar da sallah, in zai fita, ka masa tambaya, yana da ofis ko ka je ka ce masa, Allah ga wata malam, menene hukuncin in musiba ta samu mutum ya nemi taimakon manzon Allah? Idan ka je Madina ma, idan ka je Madina kai ziyara, ka samu wani mai jin larabci cikin malamanmu na jami'ar Islamiyya ta Madina, suna nan rugujub na Afirka gabaki ɗaya, suna jin Hausa, suna jin larabci, ka tambaye su, kana son bakin limaman ɗakin masallacin manzon kake so ka ji daga bakin su da dumi-dumi, shin me hukuncin mutum musiba ta same shi ya kira manzon Allah ya ce ya Rasulullah ko ya Muhammadu ko ya Nabiyallah, me hukuncin sa? Kafin ka dawo daga umura, kafin ka dawo ka yadda da maganar waɗannan malamai da suka burma ka, dan burme ne, ka tambaye su. In suka dawo suka ce maka abin da na faɗa ƙarya ne, to na yadda asara kaina. Kun ji ko ba ku ji ba? In suka zo suka ce abin da na yi ba daidai ba ne, ƙarya ne, to a zo asara kaina. Ba in ji abin da kuke so kenan dama, to shi kenan, ba sai an je kotu ba. Allah ya sauwaka. Bari mu karasa jinsa.
Masu subhanallahi suna subhanallahi.
Ala ku saurara.
Sai aka ce to kowa ya dai yaki abin da ake buƙata a ji tsoron Allah bisa adalci. Menene matsayin wannan jumla ta ƙarshe? Sai aka yi wa bin kai da aka ce to amma ba batun tawassuli ko istigasa ko isti'ana ba ne wannan, hunaka mu'ayyiduna wa mu'ariduna, ba shi ne muhallin niza'i ba. Muhallin niza'i shine babu wanda zai yarda da wannan kalma ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duk musulmi daga kowane ɓangare ko kake.
Yawwa, kun ji abin da ya faɗa? Ya ce ba maganan tawassuli ba ne ko istigasa ko isti'ana, a maganan wannan jimla ce. To wace ce jimla da na ce ba son taimakon manzon Allah in na shiga musiba? Ah, To, neman taimakon wani me sunansa da Larabci? Isti'ana. Neman gudumawa istigasa. To ka ce ba shi ba, me? Me to? Me? Wancan Larabci ne, ni kuma fassarawa na yi. Ko ba ka ba ne?
Haka ne.
Istigasa Larabci ne, al-isti'ana Larabci ne. Kuma maganar tawassul ka kawo ma ba wannan babin ba ne. Za ku ji inda wata kwaban da yayi sai je kawo maganar ceto. Za ku ji, ku bari mu je, ku bari. Ku bari, je ci gaba.
Ka kunna da
Eh, na shine dan kunna. Ci gaba.
Malamai 30 ɗin nan da sunansu da signing ɗinsu, kowa ya rubuta sunansa.
Kowa ya rubuta sunansa ya sign.
Sai aka ce ina matsayin wannan jumla ta ƙarshe?
Jumla ta ƙarshe
ko manzon Allah ma ba ma bukatun taimakonsa. Dukkanin waɗanda suka halarta na wallahi azim ba mutum ɗaya da yake wani ai ba wani illa. Ba wanda yake magana ba illa.
Kowa ya ce kenan
sai aka ce wannan jumla ɗayan uku: istihza'i ga annabi ko ihana. Ihana shine kaskanta annabi, ko kuma abin da ake kira su'ul adabi.
Yawwa. Kaji? Ya ce duk malaman suke gurin kowa ya ce akwai illa a wannan magana. Wasu sun fahimce ta akwai ihana ga manzo Allah, wai an walakanta shi kenan. To bari mu zauna kan, bari kawo mu je gaba. Ya ce ihana, ya ce su'ul adabi. Walakanta manzon Allah ta yaya? Da ba ba shi matsayin Allah ba? Da ba roƙe shi ba? Shine a wurinka kai shine wulakanci. Wannan ita ce aqidan da aka koya maka a gidanku? Irin aqidan da aka koya maka a gidanku kenan? Cewa rashin roƙon manzon Allah wulakanci ne? Ihana ne? Ah, to abin da ya faɗa kenan. Ihana da Larabci, ihana sunansa wulakanci. Wato in mun ce ba za mu roƙi manzon Allah ba, ko ba mu son agajin manzon Allah, mun shiga musiba sai dai Allah, ihana ne? Wato kenan ku girmama manzon Allah wurinku da ku da sufaye shine a ce Allah yana taimako, manzon Allah ma yana taimako. In ka shiga musiba ka kira Allah, ka kira manzon Allah. To me bambanci ku da dan anti? A ku gaya mana me bambanci ku da dan anti? Me bambanci ku da dan anti kai Mustafa? Me bambanci ku da dan anti? Shi ma ce da Allah da manzon Allah duk ɗaya ne, bi ma'ana duk za a iya roƙon su. Dan anti ya fi su adalci ko?
Saboda shi maganar da yake ya ce kana ƙoƙarin ka rabe Allah da manzon Allah.
Ya ce yana ƙoƙarin rabe Allah ne da manzon Allah, haka ya faɗa, gaskiya fi su adalci. Shi bai kira wulakanci ba ma, ya ce a har ma yake cewa wannan aƙida ta maganinta sai dai a samu syllabus a makaranta, a ta karantar da yara ana so. Ya ce duhu ne ya same ni, hijabi nake da shi, in ba an yaye mu wannan hijabin ba, ba zan daina faɗa ba. Kaga dan anti ya fi su adalci. Shi ya ce wannan malamin fa yana so bai rabe Allah ne da manzonsa, bai ma kira cewa wulakanci ba. A kuma wallahi haka ne. Dan anti ya faɗi gaskiya. Sadaka dan anti, sadaka dan anti, sadaka dan anti, sadaka dan anti. Wallahi dan anti yayi gaskiya. Wallahi na sara maka dan anti.
Kuma mun ƙara mishi.
Shi dan anti ya gane, ai ya gano karatun. Ya gane karatun. Mugu, wallahi ya gane karatun. Wallahi ya gane. Wallahi ya gane. Wallahi ya gane.
Clear wallahi.
Wallahi dan anti mugu ne, wallahi ya gane karatun nan. Wallahi ya yi malaman nan gane karatun nan. Ya ce ko an kai shi hukumar shari'a, ai aƙidar tana nan, kuma almajiransa ba za su yadda ba. Maganinsa kawai a yi syllabus, a dinga karantar da yaranmu a makarantu. Ya samu hijabi ne.
Sai an yaye.
Sai an yaye masa wannan duhu ɗin. Shi fa yana so ya rarrabe Allah da manzonsa ne. Mu kuma mun wuce wannan, mu muna so ma mu ce ba Allah, kowa ma Allah ne. Wallahi tallahi dan anti ya gane karatun. Mugu, wallahi ya gane. Wallahi tallahi dan anti ya gane. Ka san ni lokacin da aka turo mini, wallahi na minti 15 ina dariya. Ni kaɗai a ɗaki na ce dan anti mugu ne, wallahi ya gane. Wallahi ya gane. Amma kaga malaman ba su gane ba. Wasu suke cewa wai an walakanta manzon Allah. A'a. Shi da anti cewa wannan fa yana so ya raba mana Allah da manzonsa ne, a ce daban-daban suke. To kaga shi dan anti aqidarsa ne karare fito da ita, ba wani munafurci. Su aqidarsu da Allah da manzonsa ɗaya ne. To ni tun da na ce a raba ɗin nan, to na samu ni mahajubi ne.
Ka gane? Akwai duhun da yake ƙwaƙwalwa na, shine za a karanta da ni a yaye ni. To in na rungumi aqidar su, to gobe ba zan sake cewa da Allah da manzansa daban ba ne. Kaga wallahi tallahi ya fahimci karatu.
Ya gane.
Amma Mustapha Baba Ilere bai gane ba, wallahi bai gane ba. Kai, Allahu akbar, ya hadi man yasha'u wa yudillu man yasha'u.
Malam, kuma masu magana akan suluki ɗin nan. Kuma wannan magana dan addinin raddi yake musu, tunda shi ya bambanta cewa ya tabbas kana ƙoƙarin ka bambanta Allah da manzonsa. Yayi magana akan cewa kai su'ul adabi ko kuma wani magana usuluki ba. Magana yake yi na cewa kai kana ƙoƙarin ka bambanta Allah da manzonsa.
Shi kuma wannan shine saƙon. Wallahi tallahi saƙon da na isar shine a rarrabe Allah da manzonsa. A san meye matsayin Allah, meye matsayin manzon Allah, me ake nema wurin Allah, me ake nema wurin manzon Allah. Kai, dan anti.
Allah shi ne.
Wallahi tallahi ya gane karatun.
A ya gane. Ai shi ne asalin karatun. Asalin karatun kenan.
Sai sa idan dan anti, idan ana maganganu shi ko yana magana, wallahi idan ya faɗi magana gashi ba ta kafurci ne, wallahi da ka same ta a Jawahirul Ma'ani, wallahi da ka same ta a littafi. Amma su waɗannan rasul jarima haka suke, haka haka haka, waya ɓoye sirri. To shi dan anti ba ɓoye sirri, a shi ba ɓoye sirri, shi gada gane kawai, gada gane. Ya ce haka aƙidar take. Ta mu je gaba.
Inna to su al'adami ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma daga ɓangaren malaman izala, malaman ahli sunna, daga gare su wannan jumlan ta fara fitowa. Duk jama'a suka tafi akan tabbas wannan hakiki, ba mutum ɗaya da ya ce wannan ba su adabi ba ne ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abinda aka yi kenan. To menene abin yi?
To menene abun yi?
Ce eh, a rubuta masu takarda daga hukumar shari'a ya zo yi bayanin abin. Abinda aka ce a rubuta takarda ya yi bayani.
A rubuta takarda ne yi bayani.
Suka ce a'a.
Wasu suka ce a tsiye ne. Kamar wani ya shigo ne?
Eh, ina ga.
A'a. Bluetooth ɗin bai ɗauke ba? Ya kawo? Amma kuma a jan wutan wannan ai caji yake, yana caji ne. Gashi kuma yana playing. Eh? O datan ne? Ok, sai an cire apply ma, eh, mu sake mayarwa. Eh, kana da gaskiya. Da rage. To amma kuma ga share yanzu bai ɗauka ba.
Eh, bai gama sauka ba ne.
Amma shi a kunne yake. A Bluetooth ɗin kuma yake. Ka san wani lokaci idan wasu abu ma ya shigo, ko da ke bare shi tun da
In sako ya shigo ya yi yawa.
Bari ya buɗe. Buɗe bolin ɗin mu gani? Bolin.
Ɗin bai fara.
Gashi, gashi.
Kira shi a zo a yi zama da shi. A kira shi a zo a yi zama da shi kamar zama na munakasha ko na muƙabala. A shirya malamai da wanda za su jagoranci zama. Da dama kusan tutat suka ce a kira shi a zo a yi zama da shi.
A kira shi a zo a yi zama
Irin zama na munakasha ko na muƙabala. Ina daga cikin wanda na ni ba na goyon baya a yi wannan zama. Allah shi ne shaida. Saboda na san Idris Abdul Aziz.
To kun ji abin da ya ce?
Wasu suka ce a kira, a rubuta takarda a kirawo ni in zo in yi bayani. Wasu suka ce a zo a yi munakasha, wasu suka ce a yi muƙabala. Sai ce wai baya goyon bayan a kira ni a zauna yi muƙabala. To baka goyon baya, me yasa ka tara malamai? Me yasa ka tara malamai? Kuma ni baka kira ni a gefe ba, baka kira ni officially ba, kuma yanzu ka zo kana warware kai baka goyon baya a kira ni. To baka goyon a kira ni a yi zama, me yasa ka tara malaman? Me yasa? Ka ba mu amsa, me yasa? Me yasa ka tara su? Tunda baka goyon baya, akan me ka tara su? Ka bata musu lokaci? Kai, wallahi duk rashin gaskiya baya da kyau. Wallahi rashin gaskiya bai da kyau. Sai sa idan mutum bai da gaskiya a cikin maganganunsa ma za ka gane. In dai baka goyon baya, to don me ka tara su? Kuma ni da abin da ya shafe ni baka kira ni ba. To me kake nufi? Wai me kake nufi da tara su? Malamai wajen 30, baka sa ni zama 31 ba. To me kake nufi dama? Me manufarka? Kuma abin nan ba officially kace aka rubuto ba, ba petition aka yi ba, kace wani ne ya kira ka ta waya kamar 11 dare, ta tsegumi, ta gulma, ta munafurci. Kuma ka ƙi faɗan sunan mutumin da ya kira kan nan don mu san shi. Ɗan ɗariƙa ne, ɗan izala ne, kirista ne, musulmi ne, ba musulmi ba ne, mutum ne, aljani ne, duk baka gaya mana waye shi ba don mu gane waye kira ka. Ka ɓoye sunansa, kuma ka zo kai put into action da ya kira ka. Ka yi adalci? Ai the first place ne ya kamata ka kirawo, ka ce malam ga wani ya bugo waya, ga abin da yake tuhuma, har ya turo mu abin da kake faɗa na ji, ni ma ka zo muka mun ƙarin bayani, la'allan gamsar da kai, la'allan ban gamsar da kai ba. Ka yi adalci? To sai ka je ka tara malaman da abin bai shafe su wajen 30, kuma ka zo ka ce wai da aka zo ana cewa a kira ne a yi munakasha ko muƙabala, sai ka ce wai Allah ya sani baka goyon baya. To baka goyon baya, me yasa ka tara su? Me yasa ka tara su? Me kake so su yi? Su goyi baya ka kawai a zo a rusa masallaci ko kawai su yi ittifaki cewa shikenan malam ya yi su'ul adab ko kamar yadda kake faɗa.
Ba yau ba, kuma wannan ƙabiyan za a tattauna shi dai ba zai sauko daga kan.
Asa me yasa ke ɗauke ne?
An buɗe data yanzu.
Data buɗe take. A buɗe take.
Ra'ayinsa ba. Mu kuma ba yadda za mu ce wannan abin ba suka ne ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Ni ban goyi baya ba, aka tashi akan haka. Daga baya da aka zo aka yi zama na biyu da waɗannan malamai, still shi dai Grand Kadi shi ya sake chairing ɗin wannan zaman. Sai aka zo da saƙon cewa a yi zaman, a yi zama da shi, a rubuta masa takarda ga kuma shari'a a matsayin zama na munakasha ko muƙabala. Aka aika masa da takarda, sai magana ya ɗauki gari. Aka ɗauko.
To kun ji zama har biyu, amma duk ba da aka kira da zama na biyun nan, duk ana ta tattauna kan ƙadiyata. Ya ce hawa Grand Kadi shi shugabanci zaman ma da malamai 30, amma ni ba a sako ni ciki ba. Ga biri ga waina. Ko? Tunda abin ne ya shafa.
Sosai.
Ko ba ne ya shafa?
Kai ne.
To me yasa ba kira ni ba? Yanzu wannan ɗin zai ta shigowa, bari in yi blocking ɗinsa tukunna. In ba na yi blocking ɗinsa zai ta damuna. Na san zai ta shigowa wajen sau 10 haka yake. Ina blocking ɗinsa kawai. Eh, in na rufe ai ba dai abin nan, bari in yi blocking ɗinsa kawai. Na san wani ma da shigo, amma shi wannan zai dame ni. Yawwa, to.
Wanda za su zama da shi malamai huɗu da kuma wanda zai yi moderating.
Kun ji malamai huɗu
Aka ɗauko daga dukkan wa'innan sect da muke da su, daga fada, daga ɗariƙa, izala sallama ɗaya, izala sallama biyu. Aka za a yi zaman da shi. Daga baya sai hamiya ta motsa ko ta'assubanci ya motsa.
Hamiya ta motsa ko ta'assubanci ya motsa.
Aka canja abin da muke so mu yi magana a kai. Mu dai ga abin da muke so za mu yi magana a kai shine ko manzon Allah ma. Ko manzon Allah ma ba mu bukatan taimakonsa. Mu kuma muna gani yanzu muka kawo wani misali, sallallahu alaihi wasallam, biyadihi shafa'atul kubra. Ranar tashin kiyama ga halin da za a shiga na kakani kai, sai annabi ya ji ya roki Allah a zo a fara hisabi, a zo da mizani, a shimfiɗa siradi, a zo da takardun mutane.
A duniya.
To kun gane wannan jahili ne? Kun gane bakin jahili ne? Gaba ɗaya ma bai san me ake tattaunawa ba, kuma ya zo ya tara malamai kuma ya ɗora su akan jahilci. Billahi alladhi la ilaha illa huwa, bai san ma me ake faɗa kai ba. Ai wani abun tona asirinsa ne. A wannan na gane cewa bakin jahili ne. Da Allah, magana da muke, maganar shafa'a muke, maganar ceto ne? Ni na ce ba ni son ceton manzon Allah a lahira? To ka gani, wallahi da mun zauna mutane da sun ji kunya. Duk babin da aka kawo malamai suke magana, to suke magana, akwai babi na tawassuli daban, babi na shafa'a daban, isti'ana da al-istigasa daban. Kaga yanzu ya ja ɗauko matsala ta shafa'a, ceto, ya zo yana so ya haɗa ta da neman agaji a duniya. Kaga ya nuna maka daƙiƙi ne. Ceton lahira ba ma manzon Allah ba, Allah ma zai ceto, mala'iku za su yi ceto, ƙur'ani ma zai ceto, azumi ma zai ceto, iyaye ma za su ceci 'ya'yansu, waliyai za su yi ceto, annabawa za su yi ceto. Ko ba ku gane ba ne? Manzon Allah shine ne zai fara ceto ma, shafa'atul kubura a filin kiyama. Da Allah, wannan topic ɗinmu, wannan ne matsalar mu. Ni na ce ba ni son ceton manzon Allah, haka na faɗa? Da kaga wannan shine yarfe da ƙazafi, amma daƙiƙanci ya kai shi wannan. Kuma ceton ranar tashin kiyama, ai maganar da muke yi a nan muna maganar duniya ne. Muka ce ba a neman taimako na wadda ya mutu, manzo Allah kuma ya mutu. Amma in yana da rai, ya Rasulallah, gidana ba abinci, a taimaka mini, a nema mun taimako, haramun ne? Kai ba manzo Allah ba, kai kanka in ce taimaken da abinci, Sayo mun magani, ta yani tura mota na, akan wani muke magana?
Ya juz. A ina.
Amma yanzu ya halatta gani ga ka in ce ba ni ɗa, azurta ni, ba ni lafiya, ba ni farin ciki, ba ni bakin ciki, raya mun ɗana.
Ina. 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 Abinci. Ina. Ina.
Daƙiƙi ne, bai san me muke magana kai ba. Ya zo ya wahalar da mu, ya tada fitina. Wala Musa, baka tada fitina, baka san ma me muke tattauna kai ba. Ka koma makaranta da Allah, ka koma makaranta, baka san me muke tattaunawa ba. Duk musulmi sun yi tufaki shafa'a ta manzon Allah tabbatacciya ne. Kuma a lahirin ga ka ga manzon Allah ne, ba wai baya nan ba. Ga ku ga manzon Allah, kuma zai je faɗi ne ya yi sujjada ya roƙi Allah, ya ce ummati ummati, a ce masa washi ba tu shafa, ka nemi ceton a baka. Wa yake musun wannan? Shine topic ɗinmu, shine maudu'inmu. To wallahi tallahi gaba ɗaya ka san yawancin malaman nan ba su fahimci ma maganan da ake yi ba ne ba, shine matsalar su. Ba su fahim. Ai yana da cin da yasa na ce inda mun je muƙabalan nan ba dan bar su fita out of topic ba. Akan topic da mu zauna, don daƙiƙayin ka bar su za su je su fito maka wani abu daban, ka je ka su yi ta bundun bundun, su ɓata maka lokaci, su ɓata mai sauraron lokaci. Sai sa ni muƙabala na fa ba ta daɗewa fa. In kaga ta daɗe, sai dai shi mai muƙabalan ya yi ta safsada, amma ba kamar straight forward da damu gama da ita da wuri ne. Musa ba sake fahimta abin da nake magana da na ce ba ni son agajin manzo Allah ko taimakon manzo Allah, ina nufin a duniya ne, akan abin da kuma ba zai iya ba. Shine tsamo ni daga rigima, tsamo ni daga fitina, tsamo ni daga tashin hankali. Ko yana raye ba zai iya ba, balle ya mutu. Wa yake tsamo an shiga fitina? Amman yujibul mutarra idza da'ahu. Ayan baka bance ta ba ne.
المضطر إذا دعاه ويكشف.
Waye yake tsamo mu daga mutum fitina idan an roƙe shi? Waye kishi musu yaye fitina? Wane ne? Manzon Allah ne? Wala kaga gaba ɗaya ba su ma fahimci abin da ake magana ba. Sun zo sun rikita mutane, sun so su kawo fitina, zo da jini a banza. Ba su fahimci ma abin da ake magana a kai ba. Wa yake musun ceto? Wa yake musun ceto? Maganan duniya muke ko lahira? To me ka maganan lahira? Me ka maganan lahira? Wani zindiki da ya shiga gidan kawai watsa labarai, kun ji abin da ya faɗa? Yana ma ƙaryan sunna, amma zindiki ne. Sai ya ce wai yana takin ɗina ne, wai Malam Idrisu ya ce baya son ceton Shehu Tijjani, baya son ceton Ibrahim Inyas, baya son ceton Abdulkadiri, baya son ceton na Shehu Usmanu, har na manzo Allah ma baya so. Billahi la za ka yi faɗa. Na ce to Allah tsine wa mai ƙarya. In ma na yi maganan ceto, na yi maganan ceto ne? Taimako na yi magana, isti'ana in an shiga fitina da istigasa, ban yi maganan ceto ba. To amma ka san wani abu? Ai na buga masa waya. Da na buga masa waya ya ɗauka, na ce ni ne Imam Idris daga Bauchi, ka yarda na yi rikodin ɗin magananka? Sai ce mana ɗan tsaya, gani ina magana da wani, barin koma gefe. Bari ina ci ko ya ce ko ina cikin jama'a ne. Na ce to shikenan. Na jira, na jira, na jira, aƙalla ya kai awa guda bai kira ni ba. Da na sake kiransa sai blocking ɗina, bayan fa na gaya masa ga sunana. Da ya yi blocking sai na ƙyale shi. Sai can sai na canja layi.
Malamin shari'a.
Dan na gane wancan ya yi blocking, sai tana nuna busy, busy, busy. Ina kira kacam sai ya ɗauka. Sai na ce masa ni ne Imamu Idris ɗin nan fa nake son mu tattauna da kai. Sai ce ina sallah ne malam. Ku saurara ku ji. Idan ku saurara ku ji, idan na masa ƙarya, abin da nake nema duniya da lahira kar Allah ya bani. Wallahi ya ce ina sallah. Na ce ah, na ce mai sallah yana magana ne? Sai ya rufe wayar. Tun da ya rufe ta har yanzu wallahi na ba tana rufe. Sai ta wani ba ta wani layi ma na ji shi ma ya blocking ɗinsa ne. To yanzu don Allah, wai waɗannan su za su karantar da mutane addini? Ya faɗi magana ma kawai yana tsoro ba zai iya kare ta ba, kuma ka zo ka yaɗa ma duniya. Da ni na so abin da so in kira shi, dan ce masa to na farko ka mun ƙarya, ko da gangan ko kai da ƙiƙi ne. Ka san akwai ƙarya na daƙiƙanci, rashin fahimta. Yaushe na ce ba son ceto? Ko na wani ko na yi magana ceto? Na yi magana ceto? Balle in ce ba na so? Da kaga sharri ko? Kaga sharri. Alaikum salam. Ka lura maganganun da duk 'yan ɗariƙa suke baki ɗaya a tafsirinsu da suke sun mai da maganar ceto 'yan ɗariƙo ba sun mai da gangan ne. Haka suke. Dukkan su abin da suke faɗa kenan. Za a je wajen Annabi Adam ce bai iya ba, Annabi Nuhu ya ce bai iya ba, zai iya ba. To yanzu gashi ai taimakon su ake nema. A'a, taimakon su a ina? A duniya ko a lahira? Kuma ga mu ga su ne ko kuwa ba ga mu ga su ba? Inda nemi ceton mun ce ga ka ga mutum ka nemi taimakonsa, mun ce haramun ne? Da Allah ka muka faɗa? In ce mana maganar ga'ib ne wanda baya nan, kamar yadda ba ma ganin Allah, shi da mu roƙe shi. To shi ma wanda baya nan, in ka roƙe shi baya nan, ka yi wa Allah kishiya. Amma ga ka gashi, a gaje ni, taimake ni, in ɗora kaya a kaina, in ɗora wa mota na, in tura ta. Wace wannan haramun ne? Wala na ce maka kusan da su da 'yan ɗariƙun kwata-kwata ba su san ma me ake tattauna kai ba. Saboda menene? Ba su da ilimin aƙida, ba su da ilimin tauhidi. Kuna gabar, suna yamma. Kuma su zo a koya musu sun ki. Girman kai. Mu an koya mana, ku zo mu koya muku, kun ki. Kuna ta zagin mu ba da haƙƙin mu ba. Wallahi tallahi ba maganar shafa'a muke ba, muna magana alisti'ana wal istigasa. Ba magana tawassuli, ba shi muke magana ba. Ba maganar shafa'a, ba shi muke magana ba. Topic ɗin mu ɗaya ne: neman agaji da neman gudumawa wajen wani wadda ba Allah ba, ko da manzo ne kuwa. Akwai da bai gane wannan ba don Allah. Yanzu ko wani ya tambaya, ku iya wayar masa da kai ba, ku ce ba maganar da fa Malam Idris ba yake ba, a duniya ake magana. Ka roƙi wani agaji ko gudumawa in ka shiga musiba. A nan ne Malam Idris ya ce ko na manzon Allah baya so, na Allah yake so. Ba za ku iya masa wannan bayani ba? Ba za ku iya kawo ayoyi ma rubutu akan wannan ba? Wannan magana ce ba aka juya ta, ake ta mandako da ita, ake ta makulashe da ita.
Kowa ya ɗebi yadda ya masa. Wani ya kai ta wajen babin tawassuli, wani ya kai ta babin shafa'a, wani ya kai ta babi na rashin kunya, wiqaha, wani ya kai ta babi na su'ul adabi. Haka ba suke ta yi. Kowa inda ya ga dama ke kai ta. Wani ya ce a su'ul adabi ne, wani ya ce a wiqaha ne, rashin kunya ne, wani ya ce su'ul adabi ne, wani wance ihana ne, wulaƙai. Ka tambaye su kalma ɗaya da za su ɗin ma su daidaita, ita ce babu. Tunda duk son zuciya ne, ai ra'ayi ne, kowa yana fassara ne da ya ga dama. Babu dabit, wallahi ba su da dabit, ba dabit. Allah ya sauwaka. Bari mu ji shi zuwa ƙarshe, bari mu ji shi. Na'am. Matan isti'ana da al-istigasa. Eh, nau'in guda biyu. Eh. Maganan kenan ai da ake. Abinda Malam Sagiru yake cewa ba, al-isti'ana wal istigasa nau'o'in duka guda biyu. Ai an ce akwai da ya halatta, akwai da bai halatta ba. Malam Sagiru yake ce ga manzo Allah kama duka ma duk ba su halatta ba a yanzu. Kuma abin da ya faɗa gaskiya ne. Me yasa ba su halatta ba? Baya raye. Sharaɗin ya zama yana raye, kuma baya raye, manzo Allah ya rasu. Ka gane? Ah, yanzu zan ce ya Rasulullah ba ni abinci? Ko daga abincin? Ba ni ruwa in sha? Saboda ya mutu. To ashe ke kaga da wanda ya halatta da wanda bai halatta ba duk yanzu ba da ayyuka manzon Allah ba, saboda menene? Baya raye. Amma kai fa yanzu wanda ya halatta zan iya maka, zan roƙe ka.
Ka ma yi bayani fa.
Na ma yi bayani ai.
Har ka ce idan iya ce alaran ma ban aran biran ka.
Ban aran biran ka, a gaje, har ka ciro.
Har na ciro biran ka. Amma wai har yanzu mutanen nan suna kai shi kan ceto.
To ai yan iska ne.
Ha ba malam.
Yan iska ne ai.
Wallahi malam.
Na ce maka wallahi yan iska ne.
Ni haushin da nake
Da gangan ba suke fa, iskanci ne ba, wallahi sun gane.
Na'am.
Burinsu kawai dama ta samu yanzu bari a kauda ni. Wallahi tala ita ce. Saboda bambancin aƙida. Wallahi iskanci suke, sun san duk abin da nake. Dan ante ya gane? Dan ante bai ci karatu?
Gaskiya wallahi ballantana.
Kafin dan ante ya karanta Jawahirul Ma'ani malaman su karanta ba?
Sun karanta.
Kafin dan anti ya karanta Yaqutatul Farida ba su karanta ba?
Sun karanta.
Kafin dan anti ya karanta Muniyatul Murid ba su karanta ba?
Sun karanta.
Kafin dan anti ya karanta Fatahur Rabbani ba su karanta ba?
Sun karanta.
Wallahi iskanci ne.
Sun karanta, sun
Wallahi iskanci ne, sun sani.
Wallahi.
Dan anti matashin wannan yaro a ce bai shi ya fi su ba'inta. Wallahi taqiya ce. Kun san taqiya? Munafurci. Wallahi taqiya ce. Sun fahimci karatun tsaf. Kawai sun fahimci mutanen ƙasar nan ba su da karatu, ba san addini ba, suke amfani da wutarsu. Yanzu a Saudi Arabia wa da ka yawo da hankalinsa kan wannan matsala? Saudi Arabia wa da ka yawo da hankalinsa a Saudi Arabia? Amma ka ko a Madina, wa ma dai saurare ka, ka bata masa lokaci akan wannan matsala?
Wallahi.
Dan kawai wani ya ce bai neman taimakon manzon Allah in musiba ta same shi, to dama shi ba a yi tarbiyyarsa akan neman taimakon manzon Allah ba, dama ba a yi ba ma balle ta dame shi. Wanda aka yi tarbiyyarsa akan haka ne abu ya zama sabon bakon abu a wurinsa, ko ba shi ba ne? Kuma yan Tijjaniya, yan ɗari suka karanta da waɗannan abu, su ne suka ga da ɓata aƙidarsu, suka tashi suke ta haushi kamar kannuka, kowa ya ɗabi yadda yake so yana ta yi. Wallahi tallahi ba za ku ci nasara ba, dan kuna nema ma Allah abokin tarayya ne, mu kuma muna tsarkake shi ne, sai ya sa ma Allah ya taimake mu a kanku. Burinku bai cika ba, kuma wallahi tallahi ba zai cika ba. Ai aikin banza kawai kuke, wallahi ba zai cika ba.
Wallahi Kirista malam.
Eh, Kirista.
Wallahi yau Kirista da safe ina ji shine number one da ya fara kira na. Ya ce mun wallahi tallahi su ma sun gane karatun.
Kirista ma sun gane karatun.
Ya Malam Idris, wallahi su ma sun gane karatun. Ya ce wallahi duk wanda ya ce bai gane ba, ya ce in gaya malam son zuciya ne.
Inna lillahi wa inna ilaihi
Kuma
Kirista fa, Kirista fa, Kirista ya gane.
Wallahi Kirista ya kira ni, ya ce mun wallahi malam mun gane, kuma in isar da godiyansu gare ka. Su suna bibiyan karatun nan kuma sun gane clear abin da kake karantar da al'umma. Har na ce masa ina
Allahu akbar, Allahu akbar.
Wallahi.
In masu shiryarwa ne su waɗannan wanda muke faɗan da su. Ah, to don Allah me yake a ɓoye a ce maka kawai in musiba ta same ka, kar ka nemi taimakon manzon Allah, ka nemi na Allah, kar ka so na manzon Allah don ma ba zai iya ba. Da Allah me ya ɓoye a nan? Me duhu? Kirista ya gane, 'yan Tijjaniya kun kasa ganewa, Kirista ya gane don tsaban son zuciyarku, saboda ba ku tsoron Allah, sai kun kare shehunanku.
Sai kun kare ƙaryan da aka gina ku a kayi na ku nemi agajin shehunai. Ka san duk abin da suke yi, suna so ne fa idan aka tabbatar wa manzo Allah yana agaji, yana abin nan ɗinsa, to shehunai ya samu gurbi.
Haka ne. Haka ne.
Shehunai ya samu gurbi. Ah, sai sa na ce maka wallahi tallahi ba maganar manzon Allah ba ne, maganar shehunansu ne. Ah, ai sai sa nake cewa idan na ce ba na son taimakon manzon Allah, duk da girmansa, duk da darajarsa, duk da kaminsa a wurin Allah, ashe min babi aula ya fi cancanta in ce ba na son neman taimakon Tijjani, Abdulkadiri, Usman da dai sauransu. Ko ba gane ba ne?
Haka sosai.
Wallahi karatu ne a fili. Kuma wallahi in suka ƙi karatun nan, kun gana muku rantsuwa, Allah zai jarrabe su. Ai na sha gaya muku, nace muku sai Allah ya hukunci. Ba dai suna wahalar da mutane ba, suna rikita mutane. Muna magana a tsarkake Allah, suna kawo masa abokin tarayya, a haka kuma suna rikita mutane. Wallahi Allah ba zai bar su ba. Za ku gani kuma, za ku gani, za ku ga abin da zai faru. Ku dubi waɗanda suka wuce mana, duk waɗanda aka halikar da su akan meye ne kan? Wallahi kan tauhidi ne. Falamma zagu azaga Allahu qulub.
فلما زاغوا أزاغ الله قلوبهم.
Lokacin da suka karkace ma gaskiya da gangan, sai Allah ya karkatar da su. Da gangan suka karkace, Allah sai ya ba su a karkatar su. To su ma haka ne. Duk bayanin nan da ake filla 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 filla, kun ƙi, sai zagi kuke, sai sharri kuke, sai cewa kuke a rusa wurarenmu. Me bambanci ku da kafiran da suka kori annabawansu a gari? To Allah mun gode maka, bari mu karisa, bari mu karisa. Akwai magana nake so mu je ta siyasar da ya shigo da ita.
Duk addu'an da mutum ya yi mu'allafin baina sama'i wal ardi, in kai addu'a Allah baya amsawa sai kai wa annabi salati.
Yawwa, to ni ma nan yayi wata magana don Allah ya bai kawo hadisin ba, amma ya ce wa duk addu'an da kai Allah ba zai karɓa ba sai ka yi wa annabi salati. To ni wallahi ni ban taɓa jin wani malami a duniya ne ya faɗa kuma ne makaranta hadisin ba. Ni dai abin da na sani, wai za su alaka ibadi anni.
وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان.
Allah ya ce dakata, wai za su alaka ibadi anni. Allah ya ce mazala idan bayina suka tambaye ka ne a kusa nake ko a nesa, sai Allah ya ce fa inni qaribun, a kusa nake, ujibu da'watad da'i za da'ani. Duk wanda ya kiraye ni dan amsa masa. Malamai suka ce har kafiri in ya roki Allah a nan duniya, Allah zai amsa masa, biya masa bukatansa. Sai za ga kafirai suna addu'an arziki, Allah ya ba su, suna addu'an 'ya'ya, Allah ya ba su, suna addu'an lafiya, Allah ya ba su. Rahamaniya ce. To shin su ma suna salati wa annabi ne? Malam Mustafa, ga mana, su ma kafirai da Allah yake amsa addu'a, su ma suna salati wa annabi ne? Gashi ya ce wai duk wanda ya addu'a Allah ba zai karɓa ba sai ya salati wa annabi. Ya samu wannan? Shugaban shari'a ne. Bari mu maimaita musu kuji, bari mu maimaita musu kuji. Shugaban shari'a, bari mu maimaita musu, bari shugaban shari'a.
Ingantaccen hadisi.
Eh, dai baka jawo hadisi.
Daga ɗariƙa Izala sallama ɗaya, Izala sallama biyu. Kaza.
Wani ya shigo, wani ya shigo.
Ta'assubanci ya motsa, sai aka canja abin da muke so mu yi magana a kai. Mu dai ga abin da muke so za mu yi magana a kai shine ko manzon Allah ma ba mu bukatan taimakonsa. Mu kuma muna gani yanzu mun kawo wani misali, sallallahu alaihi wasallam biyadihi shafa'atul kubra.
Biyadihi shafa'atul kubra.
Ranar tashin kiyama ga halin da za a shiga na kakani kai, sai annabi ya ji ya roki Allah, a zo a fara hisabi, a zo da mizani, a shimfiɗa sirati, a zo da takardun mutane.
Kun ji hujjan ko?
A duniyar ma duk addu'an da mutum ya yi mu'allafin baina sama'i wal ardi, in kai addu'a Allah baya amsawa sai kai wa annabi salati.
To muna bin ka bashi, muna bin ka bashi, Malam Mustapha, inda manzon Allah ya faɗa ko Allah ya faɗa cewa idan kai addu'a in ba ka yi salati ma annabi ba, ba a karɓa, ka kawo gurin. Mu ba ma koyin mu sai da zakara. Wallahi ni ban taɓa jin irin wannan ba, bakin sai na fara ji. To tunda ka zo da bakon abu kai sai ka kawo amsa kai ma. In ko ba haka ba, ka yi wa Allah ƙarya, ka yi su'ul adabi, ka yi wa manzon Allah ƙarya, ka yi su'ul adabi, kai ma kamata a hukunta ka. Duk duniya ta ji, Ai gashi a bakinsa kun ji, ya ce duk addu'ar da kai wai ya makale tsakanin sama da ƙasa, ba za a karɓa ba sai ka yi wa Annabi salati. Wa ya faɗa? Ina hadisin? Ina ayar? Mu da abin da muka sani kawai Allah ya ce wa iza sa'alaka ibadi anni, idan bayina suka tambaye ka ne.
عبادي عني فإني قريب.
Allah ya ce a kusa nake. Duba inda nake cewa wa qala rabbukum ud'uni.
وقال ربكم ادعوني أستجب لكم.
Shikenan kawai, shikenan. Wa qala rabbukum, ubangijinku ya ce ud'uni astajib lakum, ku kira ni in amsa muku. Bai maganar kafiri ba, bai maganar musulmi. In dai addu'a ne a duniya ana bi kafiri ma yana Allah karɓa, amma lahira kan ta musulmi ne. To tunda Mustafa shugaban shari'a ka ce duk wata addu'a da aka yi za ta rataye tsakanin sama da ƙasa, Allah ba zai karɓa ba sai an yi wa Annabi salati, to kawo hujjanka, kawo hujja. In baka kawo hujja ba, kayi su'ul adabi ma Allah, ka masa ƙarya. Kayi su'ul adabi wa manzo Allah, ka masa ƙarya. Ka ce akwai hadisi amma baka kawo ba. Kash, ka ji kunya. Ai da ka kawo hadisin. Ni na taba ce akwai hadisi ban kawo ba? A in dai na ce akwai sai na kawo shi. Kai ma kawo hadisin mu ji. Ka har ya ce ma ingantacce ne. To za mu ji wa inganta shi, kuma za mu ji lafazin hadisin. Shi lafazin hadisin nan fahimtar Mustapha Baba Ilela ne shi kadai ko na malaman duniya ne? Sai ka gaya mana salaf ɗinka. Sai ka gaya mana salaf ɗinka. A wai duk addu'an da aka yi a duniya, an kai addu'a Allah ba zai karɓa, wai addu'an tana nan mu'allaqun bainas samai wal wata na arate tsakanin sama sai kai wa Annabi salati. Da Allah kun taba jin wannan? Ni dai kawai abun da na sani yana cin adabu masu kyawu na addu'a, ka yi wa Annabi salati yana da kyau, yana da kyau. Amma ba wanda ya ce ba za a karɓa ba sai ka yi salati. A inda ba karɓan addu'an kafirai da sun mutu. Kafirai. Malamai sun daidaita kafirai ma Allah na karɓan addu'ansu a duniya. Sai za ka ga wani kafiri ma ya fi musulmi kuɗi, ya fi musulmi 'ya'ya masu kyau, masu lafiya. Kai duk shagunan da yake ciki a nan na Bauchi, in ga wajen miliyan 10 na suwaye ne? Na inyamurai. Wa yake ba su? Wa suke roƙa ya ba su? Suna salati wa Annabi? Me yasa da ka kawo ka ƙaryata aya? Dan wannan ƙaryata ayoyin Qur'ani ne. To duba, shin waɗanda ma masu salatul fati salatin Annabi suke yi? To me yasa ake amsa musu addu'o'in su? Ɗan salatul fati, salatin fa na fati ne, ba amsa addu'ar su? Har 'yan siyasa ma suna kai musu kuɗi, suna musu fati kuma a karɓa. Ina ruwan Allah? Wallahi na ce maka, kaga malaman nan, malaman Najeriya ba suna da matsala. Wallahi suna buƙatar su koma makaranta a karantar da su ai musu kafin su fara magana addini. Wallahi suna buƙata orientation. Wallahi ya kamata a musu seminar, musu workshop. Wallahi suna buƙata. Ka ce wai addu'an da aka yi yana rataye tsakanin sama da ƙasa, ba za a karɓa ba sai an yi wa Annabi salati. Ina hadisin? Ina ayar? Shugaban shari'a, chairman, Mr. Chairman, Mr. Chairman, where is your document? We need your document. Ka mana hujja ko a masa tsiye. Ya masa tsiye. Kawo hadisin, kawo ayar da ta faɗi haka. In baka kawo ba, to manzo Allah kuma ya ce wa man yaqul alayya ma lam aqul falyatabawwa maqadahu minan nari wa man kazaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maqadahu minan nari. Manzo Allah ce duk wanda ya faɗi magana ba ni na faɗa ba kuma ya dangana mini, to ne mazaunin sa a wuta. Duk wanda ya mun ƙarya, manzo Allah ce ne mazaunin sa a wuta. Yanzu Baba Ilena, muna neman ka kawo mana inda manzo Allah ya ce duk addu'an da aka yi a duniya tana da rataye, Allah baya karɓa sai an masa salati. Muna so ka ba mu gurin. In baka ba mu gurin ba ko da mu maka tsaye, mu da mu maka. Na'am. Wai ba shi ma da Sagiru ba observation ɗinsa da ma a ɗauka eh haka ne, a ɗauka hadisin ya inganta cewa wanda aka karɓi addu'anka sai ka yi salati ma Annabi. To shin salati ma Annabi shine roƙonsa? Tunda maganar roƙo muke, shine roƙonsa?
Kaga na ce maka abin kwata-kwata akwai daƙiƙanci, akwai jahilci, akwai rashin ilimi. Shin salatin annabi ma akwai da ke kokonta ana yi wa annabi? Allah ma da kansa yana masa salati, mala'iku ma suna masa salati, sai da Allah ce ya ayyuhal ladina amanu inna Allaha wa mala'ikatahu.
إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.
Allah ya ce inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhal ladina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allah ce shi da kansa yana yi wa annabi salati, mala'iku ma suna masa salati, kuma salatin Allah da yake wa manzon Allah shine masa rahama da ɗaukaka shi. Salatin mala'iku nema masa gafara, salatin mutane nema masa ɗaukaka da daraja a wurin Allah. Sai sa da wannan aya ta sauka, wani sahabi ya ce ya Rasulallah, Allah ya umarci mu maka salati mu maka sallama, mun sai da ake maka sallama, amma da ake maka salati. Sai manzo Allah ya shiru bai ce komai ba. Ya daɗe ya daɗe ya daɗe da can sai ce qulu, ku ce Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Aka ji daga bakin sa. To salati shine roƙon manzon Allah, salati shine alistigasa, salati shine alisti'ana. To kaga dibgancin kenan. Me ya kawo wannan magana? Me ya kawo ta a nan? Sai za na ce muku waɗanda muke ja in ja da su, wallahi tallahi ba su wanci ma abin da muke magana ba. Sai sa suke ta shirme. Inda da kawo malamin duniya, wallahi dariya da su yi musu, wallahi da su yi musu dariya. Su san cewa ba su da ilimi, suna magana akan abin da ba su da ilimi, ana gaba suna yamma. Wallahi duk wanda bai fahimci matsala ba, ko aya dai jawo dai saka ta ba wurin zamanta ba, ko hadisi zai jawo, wala dai saka shi ba wurin zamansa ba. Saboda mene? Tun farko ya kauce ma fahimtan abin da ake kai. Ko ba gane ba ne? Mu je mu karisa. Dan Musa.
Ingantaccen hadisi, duk mutumin da ya yi addu'a, addu'arsa bata karɓu ba sai ka yi wa annabi salati, Allah yake karɓa. A shekara akwai ce kana buƙatar taimakon annabi, kana buƙatar taimakon annabi. To sai aka ce ta asubanci ya motsa cewa ai muna so ne a zo a titsiye shi akan batun istigasa da isti'ana da kuma tawassuli. Musu batun tawassuli ba shi ba ne. To fa wannan aka je aka ta rurutawa, wasu akan mimbari, wasu a wuraren tafsirai, a wasu mushrikai ne suke so su tutsiye shi, yan ɗariƙa ne suke so su tutsiye shi. Don haka abin isti'ana da istigasa su ma ɓangaren ahlus sunna ba su yarda da wannan ba. Don haka a nan kam su ma da su ake yi, ba da shi ake yi ba. Za ka dole su kawo masa ɗauki. To ba ma daga cikin gari ba, shine irin su Bello Yabo, su Murtala Ansa da na Sokoto.
To kun ji, ya ce Bello Yabo ya zo. To idan Bello Yabo ya zo, idan Bello ya zo, Bello ya zo abu wani Allah tsine mai ƙarya. In dai kace Bello Yabo, kun ji ce wai Bello Yabo ma ya zo, wai ya kawo ayi gaji. To Allah tsine mai ƙarya, kace amin baba Ilela. Da Allah ku da kuke nan masallaci kun ga Bello Yabo? Kun ga makaryaci ko? Kun ga makaryaci, kun ga makaryaci. Har kun ga makaryaci. Wai har Bello Yabo ma ya kawo gudumawa. Kai, to wallahi tallahi ni yanzu rabona da ne magana da Bello Yabo, billahi allazi la ilaha illa huwa, ya wuce wata 3 ko a waya, ko a waya magana da shi ko in gan shi. To gashi ya ce ya zo. To Allah ya tsine wa mai ƙaryan Bello Yabo ya zo nan, shi ma ya kawo gudumawa. Ku ce amin. Da wannan ne zai lalace. Ku ƙyale shi, ai ya tsokano gindin dodo yanzu. Ya tsokano gindin dodo. Yawa. Ya shiga jarrabawa da bai taba shiga ba a rayuwarsa. Yawa, ya shiga. Kuma ga ƙarya, ga juya magana. Wai har wasu na ce tawassuli, wai maganar tawassuli? Kai, Allah sauka. Malam, ka bari sai mun gama da baka filin tambaya, ka bari ba mu son tambaya, ka riƙe gurin, ka riƙe gurin.
Su wannan da menene zinatul, da menene zinatul ilmi daga Maiduguri, su Babba Hotoro abokin sa'isansa.
Abin sa isa.
Yadda ya riƙa kutuntun ashar kwanakin wani Idris, sai gashi har shi ma a wannan gayyata. Da wasu daga Kano dai da dama sun kai malamai 10 Aka zo aka yi ta surfanmu, aka yi ta surfanmu, ko a jikina.
A za ka ji a jikinka, za ka
Ba a ma zauna ba. Da akan ran Asabar za a yi zama, da muka ga muka fitar da wannan matsaya. Ana gobe za a zama ranar Asabar, a ranar Juma'a kamar misali 6, sai ga takarda daga ɓangaren Gwallaga cewa su sun janye, ba sa cikin wannan zama ɗin da za a yi aƙida. Su sun kawo na a rubuce. Sai kuma ɓangaren Bakin Kwarsi muna ji cewa ai an gani a social media, su ma sun ce sun janye. To sai na kira ɗaya daga cikin manyansu, sai ya tabbatar mu cewa lallai su ma sun janye. Sannan ɓangaren matasa salafiya su ma suke maganganu suna ɗorawa akan ni na shirya wannan abin. Wallahi ba ni ba ne. Illa dai da yake ni ne shugaban hukumar shari'ar musulunci. To maganganu dai suka faru iri-iri, mutane suke ta fito mana da kalansu. Freedom Radio daga Kano sun kira ni, muka tattauna da su ta waya. Da safe sai ga BBC London, sai ga Voice, sai ga wasu ma daga America, sai ga mini wayannan na Germany su ma. To wannan jawabin da na yi, Allah cikin ikonsa, da dama wasu sun tafi akan kawai muna so ne sai mun zo mun tabbatar da cewa ana iya yin istigasa da wani ba Allah ba, ana tawassuli da wani ba Allah ba, da duk da ba abin da aka riga aka juya maganar kenan. To wannan jawabi a shaida da muka yi da na yi shine mutane suka fahimci inda aka dosa, wasu har suna da roƙon a yafe su, su kan daga abin da suka ɗauka, sun ɗauka kawai da sun zuciya ne ya sa muke son mu tsiye shi. Ina so.
Kun ji abin da yake faɗa? Wai da mutane suna kaman fahimtansu cewan suna ƙin maganar istigasa ne da isti'ana. To sai da ya zo yi bayani, sai mutane suka fahimta, sai har waɗansu ma suna ba da haƙuri da a musu mummunan fahimta. Oh. To in ba istigasa kuke nufi ba, isa me kuke nufi? Ni magana ta me take nufi? A wai ni magana ta akan me take? Ba istigasa da isti'ana ba ne neman gudumawa? Alistigasa ba larabci ba ne, me fasara alistigasa? Neman gudumawa. Me fasara alisti'ana? Neman taimako. To me na faɗa? Na ce ba na neman taimakon manzo Allah, ko ba shi ba ne? In na shiga musiba, ko ba shi ba ne? To me juya magana da aka yi? Kai ne ka juya ta, har kake kiran tawassuli a ciki, kai ka juya ta. Mu ba mu juya ba, muna nan akan aƙidar mu. Kai ka juya. Ka ce wai an kawo gudumawa daga ina ne, daga ina ne, daga ina ne, wai mun nemi gudumawa. To dai ba ni na kira su ba. Ba ni na kira su ba. Su ma sun faɗa. Su ma sun faɗa. Sai dan kuma rashin tsoron Allah ka to. Su ma sun faɗa. A, ai wani ɗibgegge a Kano sai ya ce, "Ah, to kai Malam Idrisu, ka ce baka neman gudunmawar manzon Allah, to ai gashi ka nemi gudunmawar ƴan uwanka sun zo daga wani jihohi su kawo maka ɗauki." Ka ji wawa, ka ji wawa, mahaukaci. Na farko tukuna, ba nemi taimakon su ba, kuma in na nemi taimakon su ma ya halatta, yana cikin wanda ya halatta.
Sosai. Suna raye.
Suna raye, kuma zuwa da su yi.
Za su iya kuma sun ma
Kuma da su iya kuma sun zo. To kaga jaki bai san me yake yi ba, kuma wai ma malami ne. Shi yasa ce maka ba su fahimci ma me ake ba kwata kwata ba. Wallahi ba su fahimta ba. Ah, to wai Idrisu, tunda baka neman na manzon Allah, ai gashi ka nemi ma taimakon wasu. Da Allah yanzu wani ya gane me muke nufi? Ya gane? Kuma ba wai malami ne ba, wai malami ne. Yanzu wanda ya kamata ya karantar da mutane? Daƙiƙi wawa ya kasa fahimtar point of argument ma. In ce sharaɗin dama in da ka nemi taimakon mutum a duniya, ya zanto yana raye, kuma abun zai iya, kuma ga ka gashi, kuma sun cika sharuɗan. Kuma ma ba ni na taimake su ba, ba ni na kira su ma ba cika sharuɗan, ba ni na kira su ba ma. Kaga hada ƙarya a ciki. Wai na nemi agajin su taimaka, ni na nema. Kaga Baffa Hotoro? Billahi allazi la ilaha illa huwa, na yi sallama ne kawai na gan shi a bayana. Sai ina da kokonto, Don ni ban taɓa ganin sa gaba da gaba sai dai a kyamara. Na ce wannan Baffa Hotoro ne, ina ta haka. Sai muka gaisa, ce ya ce shi ne.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Na ce, "Ah, ya baka sanar da ni ba?" Ce, "A ai in mun sanar da kai tayi ka ce kar mu zo."
Yawa.
Kuma ma ai kuna nan ma kafin wasu ma na hana su zuwa.
Eh, sosai.
Ta ma kaga yan bidiya duk sai suka ce a ya nemi taimakon mutanensa. Kai, ka san su yan bidiya fa addinin su sun gina shi akan ƙarya ne da ƙazafi da sharri, kuma wala ko kunya ba sa ji. Dan bidiya yayi ƙarya yau, yayi gobe, yayi jibi, kuma matsiyaci gobe ma fa dai ƙara. Yanzu ina magana suka yada suka ce wai Alan Waƙa yayi ƙara na, har yanzu ina san macin. Suka ce wai na fita a guje zan tafi zan gudu Jos aka kamo ni. Wani ɗan sanda ne ya kamo ni? Wai da almajirai na guda nawa? Guda huɗu ko? Su ma za su gudu ne? Shegu tsinannu kenan, tsinannu.
Wallahi ni ma na fito da gari kafin na zo tafsiri na ce kai, mutanen nan tsinannu ne.
Tsinannu ne.
Wai malam ya fito zai gudu.
Zai gudu da shi da almajirai, sai 'yan sanda suka masa rip, har an sa hoton ɗan sanda a nan gari nan a tsakiya. Sai wani ya bugo mun, malami daga Gombe ya bugo mun, muna magana magana, su ce don Allah malam ina son tafiya tsakanin da Allah, ina kake? Nace a gidana kan gadona. Ya ce a
Wallahi ni ma an kira ni. Kana ina? Na ce musu ina gida. Ina malam? Na ce musu malam na gida. Wallahi.
To wai dan Allah, wai shin makaryaci daɗin me yake ji ne? Wallahi ka san abin da ya saka lalacewan aƙida ne. Ka san in aƙida mutum ta lalace, za ka samu bai da kunya, bai da imani. Bai da kunya, bai da imani. Domin kunya nau'i ne na imani, in ji manzon Allah. Ta sai sa in sun gunduma ƙarya yau ba a gano su, ko bai da hana gobe masu yi wata ƙaryan ba. Yanzu ko cewa da kai kawai na gudu, aka gano ƙarya ne, da Allah wani bai sai kashe muku gwiwa ba. Ta ma wallahi shegu gobe ma za su ƙara yi. Wala da su ƙara. Saboda ba su da kunya, an cire musu kunya. Kai, amma wallahi masu bin waɗannan mutane su nake mamaki ma wallahi. Ya kuke bin makaryata? Ku ɗauki addinin ku ku bai wa makaryata? Ai iyakan lalacewa ƙarya, wallahi ko zamanin jahiliya kafirai suna kyaman ƙarya. Ya kai da Abu Sufyan lokacin yana kafiri bai musulunta ba. Da Hirakal yake tambayansa, ya mutumin ne yake a tsakaninku? Ya faɗa, ya ce na samu daman da zan yi wa Muhammadu ƙarya amma ban masa ba saboda mu muna kyaman ƙarya. Kafirai ma suna kyaman ƙarya, amma waɗannan 'yan Tijjaniya wala ba su kyaman ƙarya. Su ƙarya wani ɓangare ma ne na addininsu. Allah ya sauwaka. Me yasa mai alfiya Imamu Suyuti ya ce a duniya ba masu ƙarya kamar sufaye? Ya ce har manzon Allah su suka fi masa ƙarya. Kai in sun yi ƙarya ma wasu lada suke nema a ƙaryar ma. Ko ba ka ba ne? Allah ka tsare mu. Bar mu ƙarisa.
Tabbatar da aƙidan masu ɗariƙa, tun da shari'a ɗariƙa. Haka ake cewa ba shari'a commission ba ne, commission ɗariƙa da sauransu da sunaye da iri-iri an faffaɗe su. To wannan ya sanya tun daga waɗanda za a yi da su, wanda za a sun zo duk sun jajjanye, wanda muka sa shi ne zai mana ciyarin ɗin zaman ya ce ya janye, na biyu shi ma ya ce ya janye, ga wa'yancan malamai biyu su ma sun ce sun janye. Wannan ya sa muka shi tun da yake haka ne mu dakata.
Alhamdulillahi, Allah ne yasa suka janye. Ya ce wa izalan Gwallaga ta rubuta takarda ta ce ta janye. Alhamdulillahi. Ya ce wai na Bakin Kura su ba su aiko da takarda ba, amma sun faɗa social media sun ce sun janye. Alhamdulillahi. Wai shi ciyaman ɗin ma da zai zama ɗin shugaban ciyaman, ina ji Malam Babangida kenan na Kano, Farfesa Babangida, shi ma ya ce ya janye. Alhamdulillahi. Sai mataimakinsa shi ma ya ce alhamdulillahi. Sai aka bar Baba Ilala da 'yan ɗariƙu. Aka bar Baba Ilela da 'yan ɗariƙu. Dama su suka, dama waɗanda su suka azizita abun, wala su suka shigo da 'yan izala. Lamfa-lamfa suka yi musu, wala dama waɗannan ne. Baba Ilela siyasa, neman gindin zama wajen gwamna. Ko gane ba ne? Su kuma 'yan ɗariƙu kare menene? Aƙidarsu. Allah da iko duk sai ya watsa mutanen, sai aka bar kura daga ita sai 'ya'yanta. Wa kafa Allahu al-mu'mina al-qitala. Wala kaga wannan.
الله الذين كفروا بغيظهم لم ينالوا خيرا.
Kaga wani abin da ya faru? Wallahi tallahi aya ne gare su da suna da hankali. Wallahi aya ce. Kun san janye wannan duk farin juma'a aka yi shi akan ran Asabar fa da yi wanda ayi muƙabala fa duk ran juma'a ne daga abin aka yi shi da yamma aka yi shi. Duka waɗannan izala ɗin ta janye, Salafiya ɗin su ma suka janye, shugaban da zai zama ma da ya ciyar ne ma shi ma ya janye. Yanzu duk ba ku gane aya ba ne? Allah ya nuna muku shine mai iko. Wa ma tasha'una illa an yasha Allahu rabbul alamin. Allah mun gode maka da ka baza su, sai aka bar daga 'yan ɗariƙu sai Baba Ilela. Dama nan.
إن في ذلك لآية وما كان أكثرهم مؤمنين.
Wallahi inna fi zalika la'aya, ya ce Allah ce akwai aya cikin wannan, a halakar da masu laifi a bar muminai. Wallahi la'aya, akwai aya, amma sai dai wa ma kana aktharuhum, mafi yawansu ba sa imani da Allah, mafi yawansu. Wallahi wannan aya ce babba ni a gurina. Ku ba aya ce a gurinku ba? Wallahi aya ce, wallahi aya ce, wallahi aya ce babba ga mai hankali fa, ya shiga taitayinsa, mai hankali gane aya ce, ya gane Allah baya barci. La ta'khudhuhu sinatun wala nawm.
لا تأخذه سنة ولا نوم.
Kaji, gyangyaɗi bai kama shi balle bacci. Karka ce Allah yana lura da Amerika ko da Ingila ko da Saudi Arabia, ba ruwansa da Bauchi, ba ruwansa da Dutsen Tanshi. Wallahi lura da Amerika da Ingila da sauran ƙasashen duniya bai hana shi ya kalle ni ya kalle ka ba. Kuma amsa addu'a na ba dai hana ya ji naka addu'an ba. Allah kenan. Wallahi Allah kai kaɗai muke gode ma, kai kaɗai. Yawwa. In wani ma yana ga yana da hannu wajen kashe wannan fitinan, to Allah ne ya sa shi yayi, ko da sansa ko ba da sansa ba. Wannan shine imaninmu. An gane wannan? Yawwa, bari mu karisa.
Son Annabi sallallahu alaihi wasallam da ba shi kariya ga janabin sai sa aka shirya wannan. Gefe guda kuma 'yan siyasa su ma sun shigo.
Yawwa, ku
Tunda kowa ya sani Idris Abdul Aziz APC yayi, ya shelanta akan mimbari a cikin huɗubar min ghairi marra wala marratayn wala salasa marrati, ayi marshal, ayi marshal, ayi marshal. Muna da duk waɗannan bidiyo ne.
Suna da bidiyo.
Waɗannan su ne abubuwan da hakika suka faru.
Kun ji? Kun ji ko? Kun gani ko? Kun ji a bakinsa in ce? Ya ce da bakinsa ya ce siyasa ta shigo. Don mun ji Malam Idris akan mimbarinsa, la marra, la marrataini, wala salasa marrat, ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba, yana ce a yi marshal, a yi marshal, a yi marshal. Oh, wannan shine laifina. Kun ga shi da kansa. Kaga muhallin shahid ko? Ka gani ko? Kun gani ko? Kaga ya kama kansa ko? Idan da kana kokonto da nake ce maka akwai siyasa a ciki, yanzu ya tabbatar maka. Kaga Allah ya matsa bakinsa, dole ya faɗa ba da sonsa ba, kuma sai ya yi regretting wannan maganan da ya yi. Sai ya yi regretting. Oh, saboda ban yi Ƙaura ba ne ba ko? Saboda ban yi PDP ba ne ba ko? Sai sa ita gwamnati ta ɗauki matsayi ko? Kai kuma ka ingiza ta ko? Kana neman gindin zama ko? Oh, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kaga ga magana a bakin mai shi. Yanzu da addu'a mun da muke faɗa ai zace zace ne. Al'ana hashasal haqqu. Yanzu kan gaskiya ta yi kanta. A'a. To yanzu he ku daɗa fahimta, duk abin da aka yi mana a Bauchi mu yanzu, in dai ta wajen gwamnati ne, siyasa ce da wannan ce.
wannan ne
Duk ba fa yanzu ba, duk abin da za a yi mana har gwamnatin nan ta gama, ku gane siyasa ce, saboda ba mu yi su ba ne. Su kuma waɗancan suna kare menene? Aƙidarsu. Yawwa. Group ne biyu, kowa da dalilinsa da yasa yake son a yi ruwan sama. Wani dan ya yi shuka ne, wani dan ya ji sanyi ne a weather. Ko gane ba ne? Yawwa. Wani kuma dan ruwan ne ya samu ya yi wanki. Kowa da manufarsa, amma dai ana son ruwan saman ya sauka. Suna dai son dai a karya Idrisu, amma kowa da manufarsa, kowa da abin da ke so ya amfana. Na kana ta daga hannu, duk zan ba ku dama, in ba gari ba sai gari ya waye fa, sai gari ya waye.
Yawa. Kwana ne.
Waɗanda aka juya wannan manufa tamu ta ƙoƙarin a fitar da wannan magana, ina matsayinta a shari'ance?
Ke suka sa a social media da anan da ta kare. Matsala nawa ne take karewa social media? Nawa ne? Wadda tafi wannan ba girma ma. Dama matsala ne daga social media ta taso. Ɗan ɗariƙu ne suka yanke suka je suka yaɗa, kuma dama manufansu kenan.
Kuma suka tsegunta maka ka karɓa, kamar da abun a gwamnatance, amma asalinsa tsegumi ne, don waya aka bugo maka, ba leta aka rubuto officially aka yi petition ɗina ba. Kai da bakinka ka faɗa, ka ce waya aka bugo maka, kuma ba ka faɗi wanda ya bugo maka wayan nan ba. Muna bin ka bashi. Da aka duk fitinar tashi Mustapha Baba Ile ta da ita, ya kai gwamnati ya baro, da kuma abin ya fi ƙarfin suka ga da tashin hankali suka janye. Shine kawai shi ya kunna wannan wutan fitinan, kuma sai Allah ya jarrabe shi. Ka ɓata wa mutane rai, ka tada hankalin mutane, kuma ka sa sun yi ta addu'o'i, kuma addu'an sai ya bi ka. Wallahi addu'a sai ya bi shi.
Gashi, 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 ka ce wannan abin da na yi su'ul adabi ne. Sai na ce ƴan uwanka malaman ahlus sunna.
Ya ce wai ai kusan yi bayani hiran da muka yi na kira shi, sai ya ce wai da na zo na yi bayani ba haka ba ne. To ya yake? Farko da na kira shi bayan ya ɗauka, na ce ina so in yi rikodin, kamun izini, ce bai yadda ba. Me yasa baka yadda na yi rikodin ba? Ai da yanzu rikodin yana da sai mu saka. Dama gudun haka na ce mun izini mu ai mala yan wanka ne ahlus sunna su suka fara cewa wannan an yi su'ul adabi. Sai na ce masa, "Yan uwa na ahlus sunna su suka fara faɗa." Sai na ce masa, kana jin dukkan ahlus sunna da su yi min adalci, kuma tsakaninmu da su babu daidai ne yake, babu wani hikidu ko wani abu tsakaninsu. Sai yi shiru, ci aka gaya mini. Na ce kuma me yasa ni baka kira ni ba, baka tambaye ni ba, sai ka ce wai yan uwa na ahli suna kai zama da su, kuma ni ne abin ya shafa? Ya shiru, ce ka ban amsa, ni ya shafa, amma yanzu da rashin adalci kana ce wai kun yi zama da yan uwa na ahli sunna, ga abin da suka gaya maka. To me yasa ni baka yi zama da ni ba, kuma ka ɗauki maganar su in ma sun faɗa, kuma ka mun hukunci da shi? Shiru yayi. Yan ce to ka yadda ka yi kuskure kenan. To shine yake cewa wai wannan bayani da na yi. To sadakan nan Mustapha Baba Ilela, na ji bayaninka, ka ji bayani na, waɗannan abubuwa duk kai ka da su, ba na zargin kowa, kai ne. Kuma daga bakinka na ji na gano kai ne, tunda kai da kanka kace wani ne ya buga maka waya, sai ka tara malamai. Wanda ya buga maka waya ni baka neme ni ba, min babin nasiha, ka ji abun daga bakina in yi bayani, sai ka tara malamai. Tara malamai da kai ai makirci ne, ko ba makirci ba ne? Kuma tara malaman ya kawo har suka ba da shawarar cewa a mun tsiye din, har aka miƙa ma gwamnati kuma ta yadda. Ah, to ai ma akwai abubuwa da ya ɓoye. Ya aka yi ne shin muƙabala na shi da kansa ne ya janye ta? Ai bai faɗa bai ka faɗa mana ya aka yi aka janye ta. Kai ka san ba kai ka janye ta ba. Wa ya janye? Faɗi mana, Baba Ile da faɗi mana. Ai ni na san wanda ya janye ta. Kuma lokacin da ake masa waya akan da yaƙi, Allah ya karɓi faɗan, Allah ya karɓi yaƙin, kuma ya isa, kuma shine isasse, bayan shi kowa kashashe ne, kuma gare shi muka dogara. Alallahi tawakkalna.
يصيبنا إلا ما كتب الله لنا.
Sau ɗaya da ka ja kawai.
هو مولينا.
Ya isa. Abdullahi, me tambayanka? Mehe Mustapha Baba Ilela, duk wannan daga-dagan da aka yi, da ya kira ni cikin minti a ba 5 ba, minti 2 don warware masa. Minti 2 na warware wannan matsala, ya ji manufata, kuma bai isa in na faɗi manufa ya ce ba haka take ba ne. Kaga ai manufan nan faɗa ba shine hukunci ba, amma sai ya ƙi saboda makirci, ai makirci ne. Na biyu.